Da Allah 'yan uwa, ku tsaya ku saurari wannan sharhin na bakin Akramakallahu, dattijai a siyasa.
In ka kalli cewa an zo an yi kansiloli, an yi ciyamomi, ana cewa ko ba a ba Abba komai ba, ko ba a kaza ba. Shi Abba me za a yi masa saboda gwamna da aka bashi? Mutumin da shi Abba ya isa ya zama gwamnan Kano in ba dan yana jam'iyyar Kwankwasiya ba? Shi a karan kansa in ka cire shi yanzu ina gwamna ba, ka ce je ya tsaya wata jam'iyya, ba zai isa ba, ba zai iya ba. Ko da yana jin mukami na ƙarfin gwamna da waye, ai ya san bai isa ya karo da Kwankwaso ba. Kuma ya san waɗanda suka fi shi sun yi karo da Kwankwason ba su kai ba. To bare kuma shi sabon yan kare ke sabon zuwa, ba ga Shekarau ba, shekara 8 ya yi, amma har yanzu Shekaru ya kasa shiga jam'iyyar shi kadai, sai dai ya lala gefe, ko ya koma PDP, ko ya koma NNPP, ko ya koma APC. Da shekara 8 da ya yi, da minista da ya yi, da sanata da ya yi, duk makaman nan na Najeriya an bani shugaban kasa ba wanda bai ba, amma ya kasa shiga jam'iyya shi kadai, sai dai rara gefe, shiga PDP ko shiga APC ko shiga N. Shi ma kasa ɗaukowa bari ba wanda ya shekara 8 yana gwamna, ya yi minista, ya yi sanata, me kuma ya rige masa a Najeriya bar shugaban kasa? Amma ya kasa shiga jam'iyya tasa, sai dai rara gefe, shiga can, ya shiga can, ya shiga can. To kuma ka zo ka ce kana son Abba, shi kuma da shi ya riga ya san kafin ma a zaɓe shi ma ya zama ɗan takara, ya san akwai waɗanda suke jin sun fi shi dacewa da cancanta a Kwankwasiyar, har ma sun bar Kwankwasiyar ma, sun bar yin jam'iyyar Kwankwasiyar ma, saboda suna ganin ba a kyauta musu ba, an ɗauko wanda suke ganin rarrauna ne a kansu, an ba shi shugabanci, an ce ma shi ne gwamna, sun fita. To kuma yanzu wannan ne da suke abin nan, kuma suke jin sun rena, kuma shi kansa a can cikin zuciyarsa, ko da yana jin mukami na ƙarfin gwamna da waye, ai ya san bai isa ya karo da Kwankwaso ba. Kuma ya san waɗanda suka fi shi sun yi karo da Kwankwason ba su kai ba. To bare kuma shi sabon yan kare ke sabon zuwa.
Wasu suna cewa Kwankwason yana zaƙewa ne wajen tafiyar da gwamnati.
Wannan ba ruwanmu wannan tsakanin su. Ai shine na ce duk wani mutum da zai zo shigo jam'iyyar da Kwankwaso yake, kuma Kwankwaso ne yana da wuƙa da nama, kuma ka zo kana tunanin wai kai ma kana da naka shirin, ka san ba zai ba. Duk wani mai hankali da ba dan siyasa ba, da duk wani dan jam'iyya mai hankali da mara hankali, da duk wani dan siyasa mai hankali da mara hankali, ya san tsarin Kwankwaso.
Kun ji magana dai ta gaskiya kenan daga bakin mutane na kirki, wa'anda ba son zuciya ba ra'ayi, duk da cewa fa ya fito takarar gwamna, kuma ya fito a wata jam'iyya wadda Allah bai bashi nasara ba, kuma ya karɓi wannan rashin nasara, kuma ya ci gaba da da'awarsa. Wa'annan su ne haƙiƙanin dattijai na jihar Kano, wanda suke son zaman lafiya da mutunci da ɗorewar zaman lafiya na jihar Kano. Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi, Sheikh Malam Ibrahim Khalil.